Wato shi mumini in wani abu ya same shi na asha ko na tir ko kaico ko mara daɗi, zai zuba haƙuri, ya kuma san daga Allah ne, kuma akwai abin da Allah ke nufi da wannan. Waccan khairiyya da Allah ya faɗa, amruhu kulluhu khairun, al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne, duk abin da ya zo alkhairi ne. Dama rayuwa kamar da manzo Allah ya kasata, imma dai alkhairin ko sharri, to ga mumini duka ɗaya. Shi yasa hadisin naje in ba a manta ba, malam yana cewa duk abin da ya taho wajen mumini ba ganin cikin tashin hankali ko girgiza. Abin da muke ambatawa na wannan tsadar rayuwa, tsadar fetur, shinkafa ta yi tsada, wannan banditry, wannan kaza, wallahi alkhairi ne, gaba ɗayansa alkhairi ne. Duk abin da ya taso irin wannan akwai abin da Allah ya shirya wanda in an bibi abin sakamakon alkhairi ne, amma fa ga mumini, ga mumini kadai. Yawwa, cikon hadisin kenan. Ba mai iya tattara wannan ɗabi'u sai mumini. Alkhairi ya zamo alkhairi, sharri ya zamo alkhairi, mumini kadai ke da wannan sufa. Kuma ka ga mutane a firgice, hankalinsu a tashe, suna tsoron talauci, sun gaza bacci ga wani abin da ma gayyato shi suka yi wani lokaci. Sai ga mutum ya yi zugum, lafiyawa ne, a ina tunanin auren ƴata da za a yi baɗi, baɗi ba ta zo ba, baɗi ba ta zo ba, yi haƙuri, Allah ke da baɗin. Kuma in ka dogara gare shi wallahi zai yi aikin baɗin yadda ya na bara. Kuma in bara ta wuce an ɓata maka rai ko an tara maka hankali, ka ga mutum ya yi zugum, me ya faru? A ƙazafin da aka yi min bara wallahi ban ji daɗin shi ba na tuna, ai bara ta wuce mana. Manta da ita, kalli abin da ake ciki, halinka na yau, yau ɗin nan ita kake da ita ko yau yanzu. Yi ƙoƙari kai abin da ya kamata kai yanzu, ka kuma kamanta ka roƙi Allah maɗaukin sarki ya karɓa maka. Da haka wani lokaci in ka ji ana maganganu na ƙoƙarin a ja hankalin mutane ga wa'azoza, sai a ɗauki zukatan mutane a kai su wani wuri da ƙoƙarin gwada cewa wannan bala'i. Na ji wani mai karantarwa a gafar lahu walana jami'an yana cewa wannan bala'in fa farawa aka yi, wannan bala'in fara aka yi ga mai karantarwa, wannan abin an ci gaba kenan. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah maɗaukin sarki yana hikaya kan wato harshen Annabi Yakub, yana cewa ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafiruna. Mu kawo musulmi ne, ƴaƴana ku koma Masar ɗin nan ku je ku nemo Yusuf da ɗan uwan shi, kar ku sake ku yanke ƙauna ga abin da Allah yake bayarwa. In dai abu hannun Allah yake to kar ku yanke ƙauna, kuma ku sa jiddiya, kuma ku sa lallai haƙiƙa Allah zai baku, don ba mai yanke ƙauna ga abin da Allah ke bayarwa sai mutane kafirai. Mu ka musulmi ne. Yan uwa, mu koya mutane dogara ga Allah dan wancan hadisi ya aiki a cikin zukatanmu da jikunkunanmu da kiyananmu. A ƙarshe ina ambata mana hadisin manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr at-tayru taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za mu dogara ga Allah matuƙar yadda ya kamata a dogara gare shi, da ya ɗauki nauyin mu yadda yake ɗaukan nauyin tsuntsaye. Tsuntsu fa ba shi da gona, ba shi da ofis, ba shi da gida, bai da aikin yi, bai da inda yake aje abinci. Amma in gari ya waye hankalin shi kwance, zuciyar shi zaune, sai ka ga wato ya tashi da safe ba komai. Ta ruhu bitana, a ita abin nan ta gudu himasa, ta tashi a yunwace ba komai cikin cikin ta, cikin ya dame. Wata ruhu ta hita, sannan ta dawo bitanan, ta koshi har ta kama 'ya'yanta. Da haka yan uwa masu albarka, yana da kyau mu kalli abubuwa da suke wajen da'awa, mu yi ƙoƙari mu daina ruguza wato zukatan mutane, muna gwada musu an fa shiga tashin hankali, duniyan nan kaza da kaza, ba komai bace ba, ba kowa bace ba. Wato da tana da kima ko daraja daidai da fiffiken sauro, da Allah madaukakin sarki ya hana kafiri sakada a cikinta. Amma da yake wani abu ne daidaito, ba ta da daraja, ba ta da kima. Ya kamata mu koya mutane, mu kira mutane zuwa ga dogara ga Allah subhanahu wataala da kuma ɗaukar rayuwa mai sauƙi. Kada a ga mumini hankalin shi tashe na zulumin tiya ta tashi, hankalin shi tashe na zulumin fetur ya ɗaga. Wanda ya baka kuɗi fetur na ₦10 ka saya, bai tafi anguwa bai na nan, roƙe shi insha Allah zai baka hali yana 700 ka saya ko 1000. Bari tsoron wannan, ji tsoron shi, shi ji tsoron shi, shi sai lamunce maka komai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu, duk inda mutum ya ji tsoron Allah, Allah ya sa masa mafita. Amma magana ka zauna kana zulumin rayuwa, kana tsoron abin zai faru kaza na, wannan ba ɗabi'a mumini bace ba.
Akwai wata hikaya a taƙaice wadda take gwada kenan wato kamar kada dabba tafi mutum. An ce Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya yi magana da Annabi Sulaiman ya yi magana turwa. Ke turwa, ina zaki? Tace neman abinci. Yana zaune a abin nan majalisin shi, neman abinci kike ma? A shekara kwara nawa kike ci? Ta ce a shekara ina cin kwara uku na hatsi. Ce to shikenan, na lamance miki kwara uku na hatsi, zo ki zauna. Ya ɗauke ta ya saka a cikin wata kwalba ya daure ya aje ta, aka saka mata kwara uku. To shikenan, shekara ta zagayo, ya zo ya kwance ta, ya duba ta ci kwara biyu. Ya ce ke kika ce uku ke ci? Ce a ai ina cin uku ne sadda al'amari na yake hannun Allah, ina san zai lamunce mana, amma kai mutum ne, tana yiwa ma ka manta da ni a nan, shi yasa ce bari in yi kima kima, in ma ka manta da ni kamun ka tuna dai na rage. In dan adam ne zai mana arziki, ban yarda da arzikin shi ba, na Allah ne nake cin uku. Kaga a waye gari mutum yana da wani yaƙini akan Allah, shine mafita a rayuwa. Allah ya mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.